الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى za mu ci gaba da karatu na wani littafi na Muktasaru Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na babban malami Ibn Qayyim da Ibn Abdul Wahhab. Sannan kuma muna nan a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da yake a Tudun Murtala, Nasarawa, Kano. Idan ba manta ba, yau za mu ɗora ne akan wato shirya na wasu salama a cikin al'asma'il kuna, kuma yau za mu yi darasi na 68, darasi na 68 a wannan rana ta 16 ga watan 4, Rabi'u Sani kenan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1447, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 10, miladiya 2025. Muna fata Allah mana muwafaka, Allah mana jagora. Mun kwana inda yake bayani akan a yadda manzon Allah sallama yake canza ko sauya sunayen wasu mutane saboda rashin dacewar sunayen a ma'anarsu. Wanda sura na ƙarshe da aka yi magana a kansa shine wa gayyara isma Hazanin jaddi Ibn Musayyibi bi Sahalin fa'aba wa qala as-sahalu yutau yumtanu. Na salama ni bayanin cewar ya canza sunan wani bawan Allah da ke cewa da shi Hazanu, wanda shine kakana su Sa'idu ibn Musayyibi akhir mutaqaddimina, ya canza masa suna zuwa Sahal. Domin Hazanu shine damuwa da bakin ciki da takaici na rayuwa, Sahal kuma shine sauƙi da rangwame cikin al'amura. Fa'a ba, to shi wannan bawan Allah sai ya ƙi karɓar wannan canji ɗin. Wa ƙala, ya ce, as-sahalu yutau wa yumtahanu. Ai sahal abu ne wanda yake ake tattaka shi kuma ake wulaƙanta shi, wato sanyi kenan, sauƙi kenan. Idan an ce al'alus sahal, wato ƙasa mai laushi, mai laushi kenan. To sai ya ɗauki wannan ma'ana ɗin. A wata wayar kuma cewa yi ana la ughayyiru isman sammani bihi abi, ni ba zan canza sunan da babana ya sa mini ba. Ya sha'afa da cewar ai Annabi sallama ai shine baban kowa, kuma shi manzon Allah ne wanda Allah ke wahayi, yake tsinka da shi al'amura na gaibo, wanda zan salama ya san a wannan suna na Hazanu akwai damuwa a ciki, akwai damuwa a ciki. Saboda haka dan gudun kada sunan ya tasiri a kansa har abin ya zarce kan 'ya'yansa, to sai canza masa abin da yake sauƙi da rangwame. Shi kuma sai ya ƙi yadda. Shi sa shi Ibn Musa yake cewa fa ma zalatil hazunatu fina ba'd, ya ce har yau zuri'ar wannan ban Allah ba mu gushe muna cikin takaici da bakin ciki saboda dalilin wannan suna din. Saboda haka Sai mu yi hattara, mu yi taka tsantsan da yadda za mu riƙa sanyawa ‘ya'yanmu sunaye, mu sa mu suna a wanda yake a cikinsa akwai fa'alu, shine fatan alkhairi, babu shu'umu wanda shine tsammanin sharri kenan a ciki. To nan ne muka kwana. Sai ya ce, mala ya ce, wa qala Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud mai hadisi ya faɗa ya ce, wa gayyara an-nabi sallallahu alaihi wasallama ismal asi wa aziz wa atla wa shaitan wal hakam wa gurab wa hubab wa Shihab, fasammahu hishaman wa samma harban silman wa samma al-mudtaji'u al-munba'isu wa ardan afratan sammaha khadratan wa shi'bu ad-dalala sammahu shi'bu al-huda wa bani al-mughbiya sammahum bani rishda. Wannan shine abin da Abu Dawud ya kawo a cikin wato littafinsa na hadisi suna da Abi Dawud. Wato wa gayyaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya canza sunan Ism al-As, sunan al-As. Al-As ma'anarsa mai sabo kenan, shine As ibn Amir ibn Auf. Sai canza ya ce masa anta mutiya, kai mai biyayya ne. Ya ce masa As zuwa al-muti, mai biyayya. Sannan wa Aziz, ya canza sunan Aziz, shine ya ce anta Abdurrahman ibn Sabrat al-Ju'fi. Shi tsasan su da Aziz ibn Sabra al-Ju'fi, sai ya ce anta Abdurrahman maimakon Aziz, domin Aziz akwai taskiya a ciki kenan. Aziz buwayayye, gagara gasa, ina cikin sunan Allah Al-Azizu. Ricin ya ce anta Abdurrahman, kai bawa ne na mai rahama mai jin kai. Sannan wa Atala, Atala shi ma suna ne, ma'anarsa shine pinches, abinda ake ƙarfe ne ake cire wani, ake hada cire wani abu abin wani abu da shi. Wato akwai nau'i ne na rashin tausayi ko mugunta. An ce pinches, kaga wani abu da ake pinch, wani abu ake cire, kamar abu da ake cire kosa, shine atla. Shi ba ya canza masa da suna na kyau fi alkhairi. Wa shaitan, akwai sunansa shaitan, sunansa shaitanu ibn Qart al-Uzdi. Sai ce anta Abdullah, sai ta ce sunanka Abdullah ba shaitan ba. Shaitan dai da muka sani. Su iyaye galibi sukan sanya suna ne a bisa ga hawiyyarsu. Ne hawiyya? Huwiyya shine wato abinda, huwiyya shine abinda mutum yake sha'awa, shine kamar a hobby kenan. Shi sa aka ruwaito a kissa, sai na na shi mutum ne wanda ke mai son yaƙi, jarumi ne. Da aka haifa masa ɗa sai sanya masa Harbu. Sai ce a'a, sunansa Alhassanu. Da aka sake haihuwa nabi sai sa masa Alharbu da sai ce a'a, shine Alhussein. To haka, saboda shi na sha'awar dan ɗansa ya jarumi mayaƙi, shi sa masa Harbu. To kuma shi yaƙi ai ba abu ne mai daɗi ba. Yaƙi fitina ne, akwai rasa rai a ciki, akwai rasa dukiya a ciki, akwai rasa abubuwa da yawa, ana ma hasarar gari gaba ɗaya yaƙi tashe shi. Duk da cewa a cikin yaƙi kuma akwai ɗaukaka, domin ƙasar da ta fi mayaƙa ko al'ummar da suka fi mayaƙa ƙwararru suka fi ɗaukaka, suka fi zaman lafiya, ai ba za a kawo musu hari ba. Shi wannan ɓangaren ya kalla saboda kare musulunci. Idan kana da dakaru mayaƙa za ka kare addinin musulunci. Za su sama shi kuma sai ya karɓi ɓangaren aminci, sai ce a shi sunansa Alhassan, wani kuma Alhussein.
To haka mutane suke, za ga mutum ya ɗansa suna, za ga yana da alama da abin da uban yake sha'awa. Galibi suna haka suke zuwa. Ya ga ‘yan boko saboda suna sha'awar baƙon abu wanda yake ba a san shi ba a gari, suke sa ‘yan sunaye garibai. Zai ga ya sa sunan sa ɗan ma da bai san ma'anarsa ba. To da shi saboda ya birge a ce ai shi nasa komai na daban ne saboda boko. Saboda haka shaitan a saboda akwai masu wuta shaidanu masu suna ganin shaidanu nan suna da wani ƙarfi, suna da wani kuwa kafiya wanda ba kowa yake da ita ba. To ko dan sha'awar wannan ma sai sun ya ɗansa shaidan, saboda ya samu irin wannan shaɗana ɗin da buwaya da gagar koyi ɗin da abin da shaidanu suke yi, wanda ya sha abin da ‘yan adam suke yi na khariqul ada. To sai ce a Abdurrahman, ya canza daga shaidan zuwa Abdurrahman. Wal hakamu, al hakamu shine sunan Allah ne, shine mai hukunci. Dan mun karanta a na baya, to ya tambaye ce me ya sanya suka sa maka ƴan wasu kace saboda duk abin da ya taso ni nake musu hukunci suke da ya ce al hakamu huwa Allah. Eh, hakamu sunan Allah ne, canza masa da wani. Sannan akwai al-gurab. Eh, al-gurab, gurab shine me? Shine hankaka. Da hubab, hubab shine shi ma nau'i ne na sunan shaidan. To shi ma nan ma ya canza shi zuwa Abdullahi, bawan Allah. Akwai Shahab wa Shahab. Shahab shine wato a shi'latun nar, wato kamar garwa, kamar garwashin wuta ko bakin wuta, shine Shahab. To ya canza ya koma da shi Hisham, ya ce a sunanka Hisham. Me ma'anar Hisham? Shine annabil jawad, shine wato mutum mai hankali, mutum mai alheri, mai kyauta, shine Hisham. Ne kwan Shahab bakin wuta ko garwashin wuta. A kun ga akwai bambanci tsakanin wannan ma'anin guda biyu. Shahab garwashin wuta ko bakin wuta, kun ga ba abu ne mai kyau ba. Duk da kaji wuta akwai kuna a ciki, akwai gobara, akwai halaka, akwai abubuwa. Allah ya rabu da wuta a ta lahira, ta duniya kuma gurwa za mu amfana da ita. Tunda wannan ma ba muke ai wuta ce ko wanda ake shan sanyi ɗin nan, asali daga wuta ne. Mu dawo wani abubuwa guda biyu daga suna da alaka da juna, da wuta da kankara. In kana so ka gwada, ka je ka samu garwashin wuta ka ɗauka ka je da hannunka zai, kuma ka samu garwashin kankara, ka samu turin kankara ka ɗauka ka je da hannunka zai. Bambanci shi wancan na wuta yana cin jiki, zai iya ƙona gurin ma, amma irin shigar su ɗaya ne, sai dai wannan shi ba zai ƙona ba, sai dai daskarar da wajen na kankara. Shi ma zafi yake da shi, irin zafi irin na, saboda haka ake daga wannan ake fitar da wannan. To Shahab ya canza shi zuwa Hisham, shine annabil, wato mutum wanda yake mutumin kirki, mai hankali, kuma wato a karimi, shine aljawad kenan, mai alheri. Shi kuma wannan, shi wancan sunan Hubab da Gurab, shi Gurab shi ma suna da Annabi sallallahu ya canza shi, kuma shi ya sanya daga nan za mu fahimci ƙurar ta so kwanan nan a cikin al'ummar musulmi, wanda wasu ka tashe ta da gangan kawai saboda wannan ya zo ne za mu magana ba na ka zan kawo ba za mu koma ta kansa ba. A gurab suna ne, ma'anarsa hankaka, ma'anar gurab hankaka. Shi hankaka yana cin dabbobi fasikai, wannan sallama ya halatta a kashe shi ko a haram ne, saboda dabba ce wadda ke mala albarka. Ga wani ya ce sunansa gurab, annabi sallama ya canza masa da wani sunan mafi alkhairi. To na ga wani kuma zai ce shi wato shine gurab din, har ma wato da izza hankaka. Wannan abin da ake cewa kowane shi Daga cikin malaman ɗariƙa, Malam Mansur Zari, yayi ba daidai ba ne siffanta maki alaihi da algurab, domin kalma ce mummuna kuma ɓatacciya wanda yake a ma wani ma an sa masa wannan sunan ya canza saboda shi alherinta. To kai ya zaka zo ka sa masa kuma ka nuna cika cika na ƙaunar manzon Allah ne? Kun gwadan ba ƙauna ce ba ta annabi sallama, wato shirbici ne da kuma san a kawo abu bako. Ya kun ga kwanan ya zo da wani karatu a nan shine sama, shine ƙasa, shine wane ne. Duk wannan wani abu ne da suke su da yake tsarin sufaye ko malaman ɗariƙa, sai a kaso suke sai sun kawo wani abu da yake bako ba a san shi ba, sannan malanta ta cika. Mu ko ba haka muke ba, mu ruwaitowa muke, an wana, an wana, an wana, ya inganta ko in bai inganta watsar da ruwaya muke, ko tarihi ce muna ga su kuwa gwargwadon malantaka, gwargwadon zaka kirkiri ƙarya a tsarin da kake bi. To wannan ba daidai ba ne. Saboda haka muna jan hankalin wato su shehunan ɗariƙa, ja hankalin wannan mutum cewar ya daina irin wannan ɓaramɓarama, yana siffanta suna, yana kiran sunan da yake shi kansa annabin ya kyamaci sunan kuma ya canza da wannan sunan, kuma suna ne na daba da yake fasika wani annabi sama yau bari da kashe ta. Wannan inda garin da ake hukunci ne da tuni ma an kirawo shi, an masa, an ja hankalinsa, an nuna masa wani abu ba daidai ba ne. To amma saboda su a wajen su, su komai suke ba komai, in ka matsa sai a ce su ai mukamin su ne, kai ba mukamin ka ba za ka faɗa ba. To akwai wani mukamin zaka hau ba za ka keta alfarma annabi sallallahu alaihi, ai babu shi. Dan komai mukamin ka musulunci da karatun ka ba kai sahabbai ba, ba kai sahabbai ba, amma mu ga suna nan sama irin wannan ba. Saboda haka babu wani matsayi za ka kai ka keta haddin addini na Allah ka ce matsayi wannan matsayin shedan ne, ba matsayin musulunci ba ne. Allah ya kiyashe mai kare. Saboda haka gurab suna ne na mutane wanda Allah sama ya hana a sa ya canza ma gaba ɗaya. Saboda haka wannan kalma a janye ta ko ba daidai ba ne. Muna jan hankali da su ƴan uwanmu na Kaduna State, wato wannan mutum su kai shi wajen wato hukumar Hizba ta Kaduna, ta an yi hukumar Hizba saboda ya kamata a ɗauki mataki a kansa daidai irin wannan rashin ladabin a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙauna ta hakika. Shi kuma Hubab suna ne, asalin sunan suna na Hubab ibn Abdullah ibn Ubay, shine wanda yake nan sallama ya canza suna, wanda babansa Ibn Salul munafiki ne, to ɗansa sunansa Hubab. To shi an suna canza masa ya kuma da shi Abdullahi, shi zaki da shi Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ita Salul din an ce wato gwaggwansa ce ko wani abu makamancin haka, wanda yake wato yake lakabi da ita, ba sunan mahaifinsa ba ne. To ala iyalin shi wannan Abdullahi ibn Salul, shi Abdullahi dan Abdullahi shine sahabin nan mutumin kirki, bawan Allah, wanda yake lokacin da aka je yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wato shi Ibn Salul ya faɗi magana mara kyau ga Annabi sallallahu alaihi ya zo ya tsare ƙofar Madina, ya ce ba za ka shiga ba sai ɗaukakakki ya shiga, kai ne kaskantacce. Sai da Annabi sallallahu ya zo shiga Madina, lokacin da ya ce la in raja'ana ila Madinati la yukhrijanna al'azm min hal azal, yana nufin wato ma'aiki alaihi salatu wasallam. Saboda haka sai ɗansa ya ji labari, zo ya tsare ƙofar Madina, ya ce to ba za ka shiga ba, kai ne kaskantacce, manzo shi ne maɗaukaki, sai ya shiga tukunna. To shi wannan Abdullahi asalin sunansa Hubab, ma'anar Hubab shaitan. Shi sa shi ɗaya daga cikin laƙuban da ake Ibn Salul ana ce masa Abu Hubab, Abu Hubab, saboda shi Abdullahi shine uban ɗansa, ana masa alkunya da Abu Hubab, wato baban shaitan. Dan sama sai ya canza wannan sunan daga Hubab zuwa Abdullahi, shine wanda yake Ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Saboda haka sannan a wasamma harban, akwai kuma wanda yake ya ce sunansa Harbu, ya ce sunanka Silman, wato zaman lafiya da aminci. Kuma alharbu shine yaƙi, a silmu shine zaman lafiya, to kai shine sunanka wato Silman. Wasamma almutaji'u, wato wanda yake a kwance, wato kwantacce. In ka ce wato wanda yake a kwance ne almutaji'u, wato wanda yake a kwance, sai canza masa alumba'is, wanda yake ya tashi. Domin kwanciya ai kaga wani abu ne wanda yake wato in ka kalli ma'anar kwanciya akwai ragwantaka a ciki. Za ka ji ba shi na cewa kai rago kullum kana kwance, ka ce malmo. Malmo ciyawa ce ta ruwa, kowace ciyawa a ruwa za a ganta a tsaye ko na ta, amma shi malmo za ga a kwance yake. Ko da kai za ga tana da abin da yake za ga ya taso sama, amma shi malmo kawai a kwance yake a cikin ruwa. Shi za ka ce wani yana kwance kamar malmo. To saboda haka kwanciya wani abu ne wanda yake babu, an kaji mutum yana kwance to kaga babu harka kenan, ba motsi kenan. Saboda haka qiyam, tsayuwa, tashi shine yake da ya fi kwanciya, domin shi tashi akwai motsi a ciki, akwai harka ce, akwai kaiwa da komowa.
Saboda haka ya canza masa daga al-munqaji'u zuwa al-munba'isu, wato wanda yake mai harka, mai motsi, mai kuzari kenan. Gani mutum yana sai dai rashin, in dai ma mutum bacci yake ba, kaga mutum akwai zai ce wani baka da lafiya ne? To da kwanciya wani abu ne, alamu ne na ragwanci. In dai ba lokacin bacci ba ne ka zo kai mutum a kwance, wani baka da lafiya ne, ko gajiya kai ne, ko dai bar rashin lafiya ko gajiya ko kwance ba shi za ga mutum, ko bacci za ga mutum a kwance. Amma ba haka ba, mutum ina zaune ko ina tsaye ina harkoki abin da taimaka rayuwarsa. To sai canza masa ya kawo masa alun ba'is, wato wanda yake a farke, wanda yake a miƙe. Akwai sunansa, akwai wata ƙasansa arda, wato ardan afratan, wato wata ƙasansa afra. Afra shine wato ƙasa wata take wato a sulba baida, baida laysa fiha ma'alamu la, wato ƙasa wadda take ga ta nan fara ce, wato ba ta da wani amfani, in kai shuka ba ta fito ba, in kai ruwa, in aka yi ruwa ba za ta riƙe ruwan ba balle amfani da shi. Shine arun afra, ana cewa afra'u. Mata sun, idan mace tana da haske ana sa mata afra'u, wato kamar ƙasa mai haske mai fari kenan. Su ne wanda suke sa ayansu afra'u. Saboda haka to sai canza ya koma mata, ya sa mata khadira, wato mai yalwa, mai kore, mai dausayi. Arzan kafara ƙasa mara dausayi amma fara. Shi sa ake ɗaukan suna ake sa mata saboda fari, ƙasa ganta mai gwanin kyau da ita, amma kuma ba za ka shuka wajen ba, za ka tana ɗaukan hankali. To afra, to ita kuma ƙasa ana son za a yi shuka ne a samu abinci ko, zai canza mata kuma ta khadira, wato mai albarka, mai dausayi, wanda za a yi shuka a samu abinci, a samu abin rayuwa. Akwai wani shi'ibud dalala, wato kwararo ko kwari na halaka. Shi'ib shine kaman kwararo ko layi. Shi'ib Abi Talib, wato kaman wani yanki, to ana kiransa yanki na bata. Samma wa shi'ibul huda, ita a shi'ibul huda sunansa kwararo ko yanki na shiriya, saboda dalala abu ne wanda yake mara kyau. To ya canza shi koma alhuda maimakon abdalala. Akwai wasu mutane kabila sunansu Banu Muguya. Banu Muguya wato ƴaƴan mai batarwa. Almugwi shine mai batarwa, mai halakarwa, daga gawa ya halaka. To Muguya shine mai halakarwa. Sammahum Bani Rishda, ya ce aku Bani Rishda, su wato bani su ƴaƴan mai shiryarwa. Ƴaƴan mai rishda shine shiryarwa, dorawa a tafarki mai kyau shine rishda, ƴaƴan wato tafarki madaidaici. Wannan duka Allah Salma ya ce zo sunaye saboda wato a babu fa'alu a cikin su, fa'alu khair a cikin su. Don shi na son suna mai kyau, mai ma'ana, wanda in yi tasiri ga sunan to zai za a samu alkhairi. Kun ga kamar wancan, shi ga sunan kakansu ne da shi, amma sai da jikokin ma gaba ɗaya suna cin damuwa. Shi kansa shi sa shi dan ya ce ba ma za ta hazon tafi na bado, har yau ba mu gushe muna cin damuwa da bakin ciki zuri'arsa saboda wannan suna din. Saboda al'u da sa, saboda suna yana naso, suna yana naso, yana tasiri akan wannan aka sanya wa shi. Sai malam ya ce walamma kanatil asma'u, a yayin da sunaye suka kasance qawalibun masu juyawa ne lil ma'ani ga ma'anoninsu, dalatun masu nuni alai akanta, wato suna yana nuna, yana siffanta ko yana kamanta wanda aka ambata, kuma yana nuna da an ambata zaka da an ambata sunan za a gane kaza ake nufi. To suna yana da wannan. To da yake suna haka suke, iktabatul hikmatu, sai hikima ta hukunta cewar an yakuna bainahuma wa baina irtibadun wa tanasub, to ya zama tsakanin su akwai irtibat, wato ɗauruwa da juna, akwai tanasub shine kama da juna. Tunda suna yana kamanta mai shi ne, suna yana kamanta mai shi ne, yana nuni zuwa gare shi. To ya kamata a samu dangantaka da kamanceceniya tsakanin suna da wani aka sa suna. Idan misali, idan ka ce, idan mutane guda biyu, ɗaya dogo ɗaya gajere, idan ka ce wato a Idan ka kira sunansa ka ce ɗan Jimmai dogo, ɗan Jimmai gajere, to duk wanda ka ce ɗan Jimmai dogo, to sunan zai tafi zuwa wancan da yake da tsawo. Amma inda za ka kira ga ka ce ɗan masa ɗan Jimmai dogo, da hankali sai ce sai a kai babuci, sai a ga babu tsawon a tada shi. To me yasa kace masa abin nan? Kun ga da ake cewa wada malam dogo, ai barkwanci ake masa, a shi ba dogon ba ne. Ana sa an ce wani dogon ka gai ka to ka ga tsawon a jikinsa. In ka ce wani lukuti, to ya kamata kada a ga mutum siriri, a gan shi da kiba, an gane ko? In ka ce wani fari, ya kamata a gan shi ba. In ka ce wani baki, teli baki da teli fari, ya kamata wannan da an ce wani fari ya kamata ka gan shi fari. Amma an ka ce wani fari ka gan shi baki, to kaga akwai wani abu a ciki kenan, sunan bai kama da shi ba, an gane ko? Eh, muna yara akwai wani mutum a tasha, sunansa mai kyau. Ina jin sunansa aka ce an je a ce a nemi mai kyau, a ce a mujira, a haɗa mu da mai kyau mujira a wajensa, suna mutu makaranta. Sai ya ce akwai wani sunansa mai kyau, an je a aje mu a wajensa, sun an zo an mota ta zo za a saka mu a ciki, za a saka mu a ciki. Sai na ga wani irin mutum ne wanda ake mai ban mamaki. Sai na rasa yanzu aka yi me yasa ake tun lokacin na ƙarami ba lokacin na ƙarami. Ni an ce da ni mai kira ɗauka zan wani mutum wanda yake ba dama ne, sai na wani mutum wato in ka gan shi ka kalli fuskarsa sai kai mamaki me yasa ake kiransa mai kyau, kuma haka yake azumi mai kyau ake cewa da shi. To kaga sunan bai yi kama da shi ba. Eh, yana da na farko dai yana da katan kai mutumin, dan ina iya tunawa yana da katan kai, ko mutum ne gajere, kuma sannan mutum ne wanda yake yana da annabuwa. An san nabuwa ko? San nabuwa ba an zani? Shine wani irin wato wani da yanzu ba a yin ta. Eh, amma da a ƙauye akwai masu nabuwa a gari ma ana samu. Shine mutum leɓansa manya manya, shine ake cewa nabuwa. Za ga leɓansa ya kuma ya za ga mutum za ga ya yi kauri sosai, ya girma. Larura ce irin ta wata lokacin nabuwa ake cewa da ita. Eh, za ga mutum ne sai amma za ga leɓansa ya manya manya sama da ƙasa, ya yi kauri sosai. Eh, to shine ya wato to ga da katan kai, gashi gajere, gashi diddirna, kuma gashi ina da nabuwa, kuma gashi hancinsa a baje yake, to ake cewa da shi mai kyau. Kaga sunan bai kama da, idan ina iya tuna muna yara a tasha yake irin masu aiki a tasha ne, shi ba lebura ba, shi ba dan kamasho ba, haka a nan tasha yake harkoki. To kowa ya san kace mai, kowa ya san mai kyau, mai kyau mutum ne ko mai kazar kazar. Shi suna yana da kyau zama yana da alaka da abin da aka ambace shi. An za ka cewa da aka ambata zaka sunan ya zama ya fada. Idan aka samu aka ce sai ga ce an samu aksi. Yasa ake mata sai cewa idan an yi suna ya kamata akwai irtibadi, akwai tanasubi tsakanin suna da mai suna, ya fi zama. Amma aka sa to sai ga cewa in ka gama sai ka yi siyasa ka tunani. Kamar da faɗa ake cewa da malam dogo, kaga kai da je ka sama daga sai ake ba wani abu ne yasa ake kiransa haka din. Wa la yakuna ma'ana ma'aha bi manzalatil ajnabi al mahab. Yawa wa alla yakuna al ma'ana, kuma kada ma'anar suran ta kasance ma'a tare da wani aka ambata din bi manzilatil ajnabi al mahab, ya zama a matsayin bako al mahab, wato yanke, wato kada sunan ya zama cewar ya baƙunci wanda aka ambata. Kamar wanda faɗa muku ana cewa da shi mai kyau, amma kuma da ka gan shi ba za ka sa masu kyau. Misali mutum gajere da dirna, mai katon kai, mai nabuwa, mai bazajen hanci, kaga mai katon kunne, haka dai mutum wani irin kaman ba abin nan ba. To kaga in ka ce wannan mai kyau, kaga wato siffar ta yi nesa da shi ainin. To ba a son suna ya zama cewa siffarsa ta yi nesa da wanda aka ambata. Eh, shi sa kada ma'anarsa ya zama cewa tana nesa da abin da aka ambata. Fa inna hikimata ta ba, domin hikima ba ta yi da wannan ba. In an ambaci suna to ya zama ya dace da shi. Kamar mai ilimi ka kira shi jahili, ai ga suna ajnabi ne wannan suna din. Eh, ko kuma jahili ka kira shi mala, kaga sunan ya zama ajnabi baham, ya zama sunan ba wato bai kama da shi ba, ba sunansa ba ne. To hikima ba ta yi ka kira abu da sunan da ba su da irtibadi ko munasaba, ba wani abu da ya daure su ko ba wani yake da dangantaka tsakanin su. Haka ake son suna, isa ake taka tsantsan da shi. Kuma walwaƙi ya shahadu bi kilabi, ya zama cewar wato abin da yake zahiri zai yi shaida akan sabanin haka din. Bal lil asma'i, domin kamar wannan zance shine bal kenan, wato ba haka zancen yake ba. Ai lil asma'i ta'sirun fil musammayati, Ai sunaye suna tasiri cikin abin da ake ambatansu. Walil musammayati ta'sirun, su ma abin da aka ambata din suna tasiri wato fi asma'a, wato a cikin sunayenta, a cikin sunayensa, an asma'a, a game da sunayen da aka ambata. Wato tsakanin suna da wanda aka ambata, kowa yana wa kowa tasiri, kowa yana wa kowa tasiri. Fil husni, a wajen kyau, a wajen kyau, a wajen kyau. Wato idan aka sanya wa abu a kyakkyawan suna, to wannan sunan yakan yi tasiri a kansa, sai ga cewa sifar ta juya, ana mata ganin kyau, ana mata ganin alkhairi, ana mata ba mata ganin sharri. Wanda suna yakan iya jawowa. An gane ko? Suna mai kyau yakan iya ƙawata abin da aka ambata da shi, shi ma ya zama kyakkyawa. Wal qubhi, haka shi ma suna mummuna yakan yi tasiri akan abin da aka mata, ya zama cewa ya muna na wannan abin. Wal khiffa, sauƙi, wato sauƙi, khiffa shine sauƙi, rashin nauyi, shi ma yakan yi tasiri a wajen suna. Wasiƙan, haka nan wato nauyi. Idan an ce khiffa a nan, ko dai a cikin wajen ambatan suna ɗin, ya zama cewa yana da nauyi wajen faɗa, yana da nauyi wajen faɗa, ko yana da sauƙi wajen faɗa, to duka wannan yana tasiri. Za ga mutumin da yake sunansa mai wahalar faɗa ne a wajen mutane, wajen kiran sunansa yana bambanci da mutumin da yake sunansa mai sauƙin faɗa ne. Mutane sukan fi sha'awar kira wannan sunan fiye da wancan, saboda sauƙi ɗin nan wani abu ne na musamman, shi kama haka nauyin ma wani abu ne musamman. Saboda haka shi sa a suna ake son a yi la'akari da abubuwa guda uku. Suna, ko sunan mutum ne, ko sunan ƙungiya za ka yi, ko sunan kamfani za ka yi, ko wani abu za ka sa suna, to ana la'akari da abubuwa guda uku. Shi ne zai zama wato abin nan. Na farko abin da ake la'akari da shi ne cewar ya zama sunan wato yana da sauƙin faɗa a ciki, wato ya zama baya da nauyi akan harshe, baya da nauyi akan harshe, ya zama suna ne mai da ka buɗe baki zaka faɗa, kuma ya zama cewa in ka faɗe shi a wajen mutum 10, to faɗa ɗaya mutum tara ko takwas za su yi maimaita, ba za su taki ba, ba za su maimaita shi, za su iya faɗa suka tsaye. Amma sunan in ka faɗa a mutum 10, mutum biyu ne ko za su iya kiransa kai tsaye, takwas sai ka maimaita musu. Kaga wannan ba suna ne abin nan ba, ba suna ne mai sauƙi ba. To ana son wato ya zama cewar suna ne mai wato mai sauƙin faɗa, sahalin alal lisan, wannan harshe zai faɗi cikin sauƙi. In ba haka mutane su canza su faɗa mun da suka ga dama. Da ka sa suna mai nauyi, yanzu nan sai a canza masa, sai a riƙa kiransa wani abin daban. Ko in shadda ce a mai da ta fata, a cire shaddar a faɗi ta haka nan. In wani dogon za a cire, a dai zai zama sauƙin faɗa. To ana la'akari da suna mai sauƙin faɗa. Sannan na biyu, ana duba ma'ana, ya zama ma'anarsa tana da kyau. Ma'anarsa tana da kyau, duk wanda zai gane cewa wannan suna yana da ma'ana. Idan ka sa suna mana ma'ana, to zai iya tasiri akan wannan abin da ka sa wannan suna din, ya zama wannan rashin ma'anar ya bi shi. In mummunan abu ne, to sai ya zama ya bi shi, ka lalata shi da sunansa. Saboda haka banda ya zama mai sauƙin faɗa a baka, to kuma ya zama yana da ma'ana mai kyau. Ko ɗanka za ka sa suna, ko ƙungiya, ko menene, ya zama ana janar wato gaba ɗaya amin ana in dai suna ne, wannan abun guda uku ake buƙata: ya zama mai sauƙin faɗa a baka, ya zama kuma yana da ma'ana. Na huɗu, a na uku kai, ya zama ba dogo ba ne, kada ya zama ya cika tsawo da yawa. In ya tsawo da yawa za a yanke shi, za a dawo da shi gajere. Kada ya zama dogo ne sosai, kada ya tsawo a wajen faɗa, ya zama gajere, mai sauƙin faɗa, mai ma'ana, gajere. To duk sunan da yake wanda zaka mutane suna son sa, kuma za ga ana sha'awar kiranka da shi. Amma in dai ya saba, ya zama yana da nauyin faɗa, ko baya da, ko ma'anar ba ta da kyau, ko kuma dogon suna ne, to mutane ba su kira ka da shi ba, za su yanke abin su faɗi ya zama za su iya faɗa. An gane ko? Shi sa ake la'akari a wayannan wajen sanya sunaye ko na mutane ko duk abin za ka sa suna, to ana buƙatar ka yi la'akari wayannan abun guda uku, to sunan zai zama karɓaɓɓe, kuma zai zama wato zai yi trending a cikin al'umma, kowa zai zama ya shahara. Amma in ya zama cewar Ka sa mai nauyin faɗa, baya da ma'ana mai kyau, sannan kuma dogo, wala za a ƙyale ka da kayanka, sai a kirkiro na burka faɗa ba kowa da za ka yi, sai ka dawo kanka. An gane wannan ko? To wannan yana da kyau a kula da shi a wajen sunaye. Wal latafa shi ne taushi, wal kasafa da kuma kaushi, duk wannan suna tasiri a sunaye. Eh, sauƙi, nauyi, taushi, kaushi, duka ba a san sa a cikin sunaye. Kuma shi sa za mu ga cewar hatta haruffan da ake haɗa suna da su, harufa shi ne wani ne harufa, hurufin ija ko alifin, bawun, tawun da sauransu. To wayannan harufan da kuke gani su ma suna tasiri akan suna. Idan sunanka don wayannan sunan da kuka gansu harufan nan, wanda suke karatu da juni sun sani an raba su kashi-kashi. Akwai harufa masu ƙarfi, akwai harufa masu rauni, akwai wanda ke tsakanin nan da nan. Shi sa a wajen haɗa kalmar larabci za ga cewar ana la'akari da wannan. Za ga masu tajwidi suna tantance su. Ga karanta fannin tajwidi za ka ga wayannan abubuwa ɗin. Saboda haka shi akwai abin da ake cewa sifatul huruf. Sifatul huruf su harufan nan kamar mutane suke. Ya san mutane ko? Akwai baki, akwai fari, akwai kaza, akwai kaza, akwai mai ƙarfi, akwai rarrauna, akwai haka. To su ma harufa haka suke. To duk sunan da ya ƙunshi harufa wanda suke wato wanda suke ƙarfafa, to za ga sun yi tasiri akan mai sunan. Za ga shi lafiyayye ne shi, da kyar ka samu a ce yana ciwon kai ko na akwai wannan harufan suna tasiri a sunansa. Haka in harufan sun ya shafa harufa masu rauni, za ka kulli na mutum na cin laulayi. Allah ya sauke. Ko ba haka ba? To wannan wani abu ne kuma da wani fanni ne mai zaman kansa. Shi yasa shi ilimi ake cewa kogi ko? Wannan harufan da kuke gani suna an kar ka su kashi kashi. Eh, kamar mutane ka san halaye, kamar ɗabi'ar halaye suke, kamar ɗabi'ar halaye mutane ka suke. Inda ka san halayen mutane, wani na da haƙuri, wani ba haƙuri, wani na zafi, wani na sanyi, wannan harufa ma ka suke. Idan sunan ka ya haɗa harufa masu zafi, to ba shi ka za ka yawan faɗa da mutane. Za ka baka san menene dalili ba. To a cikin harufan sunanka ne ya maka tasiri, ka zama mai rigima. Ya kuma an ga kai ka zama kai mai sanyi ne, wato rago ne, wataƙila cikin harufanka ne, ko wani abu kamancin wani, wannan wani abu ne wanda yake daban. Ila man rahimal, abu ne wanda yake cewa tunda ba kai ka zaɓa wa kanka ba. Amma dai shi sa mutanen da malai suke taka tsantsan wajen sunaye da wani sunan da ka kalli harufan da ke sunayen bai kamata ka sa ɗanka ba. To zai yi masa tasiri. Wannan harufan da kuke gani suna sifofi na rauni da ƙarfi da kawai da waye da shauransu da shauransu. To wannan suka harufan da suke a cikin sunanka, to suna yin tasiri banda ma'anar da sunan ya bayar. To harufa ma suna yin tasiri a ciki. An gane ko? To wannan duka yana cin wannan na kashi ne kawai a matsayin fa'ida, ba a matsayin wanda kira a koma ta kansa ba. Dan dai a san akwai shi, ilimi ne kuma yana nan masu suna ta manganu a kansa, ya fito fannin tajwidi, wani a fannin qira'ata akwai. Yasa za ga Qur'ani yakan kula wajen, wato wajen hada wannan harufa din. Baya hada ragwaye guda biyu, za ga wani an sa da mai ƙarfi da mai rauni, haka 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 abin nan. Wannan aka hada harufa masu ƙarfi, za ga kalmar tana da ƙarfi sosai, tana da ma'ana, tana da kaza, tana da kaza. In ka koma fannin za ka ga irin wani abu, musamman ka koma karatu sifatul huruf, za ka ga irin wani abu da nake faɗa maka. To akwai wanda suka ɗauke su kai su wani guri kuma daban, suke auna su da rayuwar mutane ma gaba ɗaya. Kama kila, kamar yadda aka ce, wa qallama nan, wa qul anna, wa qallama ne, wa qallama absarat aynaka za laqabin illa wa ma'anahu in fakkarta fi laqabi. Haka wani malami fada. Wa qallama absarat aynaka fi za laqabin, da yawa utayo idananka ya ga wani mutum mai laƙabi, shine mai suna, illa face shi wannan mutumin da gaina sunansa ko laƙabinsa, ma'anahu ma'anarsa, in fakarta in kai tunani fi laƙabi, sai kaga yana cikin laƙabin nasa. Wato ga halayyarsa tana kama da sunansa. Da kayi tunanin kai mutum ake wannan sunansa wane, ko baban wane, ko wane kaza. To idan kai tsayi da ranka ka sai ga a rayuwarsa akwai abu da yake da alaka da ma'anar wannan sunan.
Sosai ma kuwa. Eh, wannan wani abu ne yake kamar da kullum nake faɗa, da mutanen da yake ana rayuwa da kan ilimi da basira, yawancin irin abubuwan waɗannan ma ba sai kai karatu ake son su a gida ba. Kakannin mu iya musu kan koyar da musu, to ai kaga mutum kaza kaza, ai wannan abin da suke faɗa karatu ne a littafi, su ce ma nasu ne ga nasu ba su kawo maka ba, amma su faɗa maka zaka ce ai kaza kaza ne, ai kaza kaza ne, abin da mutanen da suke. Ko kuna tafiya za a je unguwa, za a ce ma ana ce kaga kaza kaza ne, irin wannan abin da mutanen su yanzu ba a yi. Yanzu ai ma ba a san a zoran su balle ma su koyi wato dabarun rayuwa. Da iyaye suna kusantuwa da 'ya'yansu, suna musu hira da su, suna koya musu dabarun zaman duniya. Amma yanzu mutane ba sa zama da 'ya'yansu. Sai ga yanzu an fi shawar ka kai yaron ka tun safe sai yamma saboda wani dame ka. Mata ba son yara a ba su a gida. Shi sa an yi hutu ta hankali tashi yake. Iyaye da yawa an hutu ya zo tashi hankali tashi yake, wai shi kenan ba hutu. To da sai ga 'ya'ya sun tashi ba su shaƙu da iyayensu ba, sun fi shaƙuwa da direbobinsu da masu yi musu wanke-wanke da masu yi musu da masu kai su da masu yi musu masu hidima gida ne. Sai ga yaro ya fi shaƙuwa da nani fiye da uwarsa ta haife shi, to tana kyamar zama da shi. Sai ga yaro ya fi shaƙuwa da malaminsa makaranta fiye da babarsa da ke gida, to da ba malamarsa ta ba shi kulawa da kula da abin da yake damunsa da tarayyarsa fiye da babarsa. To duk wannan shi yasa yanzu muke rayuwa ta iri ta daban. Mutanen guda ko baka ba ne, a hankali ake koya ma abubuwa ba sai da karatu ba, ko sai dai ka taso ka ɗabi'antu da abin. Kaga mutum wannan, kaga mutum, in kaga mutum yana da kaza to halinsa kaza ne. Kaga mutum duk irin wannan ana koyar da mu a ya muna yara, a irin wannan abubuwa din mutanen da suna koyarwa. Mu rasu irin wannan lokacin, amma na bayan mu gaskiya ba samu irin wannan abubuwa din ba. Eh, rayuwa ta fara canzawa, amma duk wani rayuwa irin ta ya san iyaye suna wannan. Eh, da ta irin abubuwan da ake irin wannan da ake na tatsuniya da ake, ba wai tatsuniya ba ce, tarbiyya ce. Za ga masu nan tsofaffi ne, sun san jiya sun san yau, da na ake koyar da al'amuran rayuwa, za a ba da kissa da abubuwa daban-daban da sunan tatsuniya, a rayuwa ake koyarwa, ake koya maka a ciki. Ku ji wannan yanzu an riga an ajiye su a media ta ƙwace wayannan abubuwa din. Ya kamata a kiyaye wannan wajen suna. Suna yana tasiri, haruffan ma da suke cikin sunan suna tasiri akan sunan da kuma sunan. Wa kana annabi sallama ya kasance yuhibbul ismul hasana. Sai kada mu je mu wa kana yuhibbul ismal hasana, annabi sallama yana son suna mai kyau. Wa amara idza abradu ilayhi baridan an yakuna hasanul ismi. Yayi umarni cewa idan an aiko masa da mai kawo aike, to yana son mai kawo aike zama da kyakkyawan suna, hasanul wajhi, ko kuma in zai aika shi, in zai aiki aike yana son sai samu mai suna mai kyau dan a samu nasara aiken da yi. Hasanul wajhi, mai kyakkyawar fuska, ita ma alama ce ta alkhairi. Wa kana ya'khudhu al-ma'ani min asma'iha fil manami wal yaqzati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun ma'anoni daga sunayensu a cikin bacci ko a raye. Ma'ana idan ya a bacci yayi mafarki da wani abu, to sunayen da aka ambaci wannan abubuwa din yakan ɗauki ma'ana daga cikinsu ya fassara mafarki din. Haka nan kuma a idan a farke ne wani abu ya zo na sunaye, to yakan kalli abin da sunan da ya zo masa. Kowane in wani aiki aka yi zai kalli waye zai sunan mai wannan aiken, to yakan kalli wannan, yakan kalli wannan. Kun ga shi sanya a ma'ana karɓar suna a mafarki da aka kawo, kun ga shi ma wannan abin da aka kawo da wannan shi ma aka kawo ake maganarsa akan wannan abin da alƙarmo yayi cewar in ka ga raƙumi a mafarki manzo Allah ka ga shi ma nan ba daidai ba, domin raƙumi ba abin alkhairi ba ne, ma'anarsa ba ta zuwa da alkhairi, kamar yadda su masu tare da Nabulsi ya faɗa cikin jawabinsa. Raƙumi in ka gan shi ma wata wacce aka in gan shi ma ka ga shaidan. To kaga ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko annabi sallallahu cewa ai man ra'ani fil manami faqad ra'ani haka, fa inna shaytana la yatamassalu bi. In wanda ya gani a mafarki to ni ya gani, shaidan baya kama da ni, shaidan baya kama da ni. Saboda haka shi ya sanya cewar wato aka ce annabi sallama da a barki in ka gan shi a mafarki to baya yin wata siffa da wanda ba tasa ba.
In shi din za a gani, shi din da siffarsa da ka sani ta zahiri, ba shi ba kan mala'ika ba ne ko abin da ake canza, a'a, shi yadda yake in ka gani wake shi ne, in ka san shi a zahiri shine wannan sifofinsa, to mafarki ma haka za a gan shi, baya canzawa. To ka zancen ka ce ya canza ya zama raƙumi, kaga wannan muzantawa ne da cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alashe da rayuwarsa ya ce raƙuman nan wato sharri ne, gurin da yake abin nan ba a sallah a wajen. An gane ko? Mai kiwon raƙumi ma yana girman kai da izza takabburi. Sabanin tumaki, ita ya kiwon tumaki, tinki alkhairi ce, ana iya sallah a wajen daura tumaki, amma iya sallah a wajen daura raƙumi saboda akwai shedanu a wajen. Kaga a wannan ba daidai ba ne, a ba kuma ƙauna ce manzon sallama ba, ko makami ba ne ka ce wai kai makamin ka ne a baka da a'a, ba za mu yadda ba. Ai wannan tozarta ne mun za mu an sallama ka siffanta da abin da ke annabi sallama ya ce shedan ne. Nan ga shi wasu shedan ne masu fasara kake wannan ya faɗi wannan magana kuma shi ba sufi ne ce in ka ga jin raƙumi a mafarki to shedan ka gani, shedani ne, ba manzon Allah ka gani ba. To sai a gyara, ba daidai ba ne. Duk irin wani abubuwa muna ganin shari'a commission su ya kamata, inda su ne masu harkokin addini, su ya kamata su kula da abubuwa din, a riƙa bibiyar malamai, ana ganin irin wannan shari'a da ake yi da ɓangaren suna da ɓangaren bid'a, duk ana yin abubuwan da yake ba su ke nan ba wajen karatu, sai ka bar ɗaya mutum sai ya faɗa abin da ba shi kenan ba. To ba daidai ba ne. Ba ce aka yi kada a yi ma kabara ban kana son kabara ɗan wasu ba sa son kabara. Wasu ba sa son kabara. Domin tana zuga mutum, tana sa shi gururi, tana sa shi riya. Wannan shine ka'ida. Saboda haka a to shari'a commission da yana da kyau ya gwada cikin ayyukan su bibiyar irin wannan abubuwa din a karatukan malamai. Duk malamin aka yana abin da ba dai to a ja hankalinsa, ce malam kamar da kake ba dai, a ja hankalinsa. Sai su ne ɓangaren su ne dama, da limamai suna ɓangaren su, ko a kudu ba ne sai a ja hankalin limamai da suke ba da, wato suke ba da abin da ya shafi kula da kan limanci. Wannan ake da shari'a commission kuma za ta iya yi, kuma insha Allah ta yi abin za a samu ci nasara. Kuma za mu ƙoƙari insha Allah tun muna da alaka da su, zai wanda yasa za mu ba su shawara insha Allah to su riƙa kula, su samu kwamiti mai bibiyar karatukan malamai. In an ga wani malami abin da sai a kirawo shi silently, wato asiri ba a ja hankalin sai malam karatun kaza kaza akwai kaza kaza da Allah a gyara, shikenan sai ga an abin nan. A samar da kwamiti wanda ya ƙunshi kowane ɓangare, domin wannan shataha ɗin ta wajen karatu da rudu duk kowane ɓangare suna yi. Sai dai wasu sun fi wasu, ko ba haka ba, wasu sun fi wasu, amma kowane ɓangare suna yi. Abin da yake ba karatu ba ne, kawai wato daɗin lasifika ne da wawar jama'a, ba karatu ba ne. Dan dai wani abin da ake faɗa sa wajen karatu, ko Ahlus sunna ne, ko dan bid'a ne, ko dan dariƙa ne, ilmun la yanfa'u wa jahlun la yadurru. Ilmi ne wanda yake ba da amfani in an faɗe shi, kuma jahilci wannan ba sani ba za a cutu da komai ba. Irin wannan ba buƙatar sa a majalisin ilimi. Duk abin da yake ilimi ne baya da amfani, in ka rayu baka san shi ba za ka cutu da addinin ka ba, ko kuma to wannan ba daidai ba ka faɗe shi ba, sai ka faɗa abin da zai amfani mutane a wata duniya da lahira su. Shine ka'ida. Kama ra'a annahu wa ashabahu fi dari Uqbah bin Rafi', ya gani a mafarkin sallama da shi da sabansa suna gidan Uqbatu dan Rafi', Uqba ibn Rafi'. Fa atau, sai aka kawo musu bi ratabin min ratabi ibn Tab, sai aka kawo musu da ratabin, wato shine dabino, wato abin dabino, danyen dabino, min ratabi ibn Tab, daga dabinan dan Tab, daga ratab dan ibn Ab ibn Tab. Tab shi ma abu ne mai daɗi. Saboda haka fa'awwalahu, sai fassara annal aqibata lahum fid dunya war rif'ata fil akhirah, wato ƙarshe na alheri a nasu ne a wato a nan duniya su ne za su samu kyakkyawan ƙarshe, kuma a lahira su samu ɗauka. Da ina, daga ina san wannan fasaran? Daga ina? Uqubatu shine aqiba, uquba daga aqiba, cewa ƙarshen al'amari. Sannan rafi da ibrafi shine akwai ɗaukaka a ciki. Rafi ne ma'ana mai rafi daga minar rifa ne, ɗaukaka. So da ƙarshen al'amari ɗaukaka ta muci kenan duniya da lahira. Daga nesa wannan sannan kuma ga alamar da ta nuna haka shine ratab, dabino ɗanye alkhairi. Shi ma mai dabinon ratab sunansa ibn Tab. A gani ko? Da ibn Dab, wato dabino daga dabinan ibn Dab. Shi wannan ratab shi su ne wannan nabiyu din. Ratab min ratabi, wato dabino ɗanyen dabino daga irin dabinan ibn Tab. Shi ma tab din alkhairi ne, daga tayyib ne.
Saboda haka kalmomin nan da su ya kalla sai ya fassara cewa wato ƙarshen al'amari a duniya da ɗaukaka da lahira din namu ne. Wa anna ad-din allazi ikhtarahu Allah lahum qad artaba wa taba, kuma addinin da Allah za a mana wato ya daɗaɗa ya kansasa. To duk daga wannan kun ga daga wannan sunayen da suka fito a mafarkin ya ya samu abin, ga Uquba, ga Rafi, ga Ratab, ga Tab. Saboda haka to wannan wato ƙarshen al'amari duniya lahira namu ne, sannan kuma addininmu ya daɗaɗa. Saboda haka aka ce yana ɗaukar sunaye da ma'anoni wanda ya gani a mafarki ko a farke. Kun ga wannan mafarki ya gani, amma ya ɗauki ma'anar sunayen ya ba su fasara cewa al'amarin nan namu akwai nasara a cikinsa a duniya da ɗaukakar sa a lahira. Addinin kuma ya da addinin da Allah ya za mana musulunci shine addini mai alkhairi. Sannan wa ta'awwala suratul amri, ya juya ya fassara sauƙin al'amari yawmal hudaybiyati, ranar hudaybiya, min maji'i Suhail, sa'ad da maji'i ya zo, sa'ad da Suhail ya zo. Domin da aka zo Hudaybiya, ai an ce ba za a shiga Maka ba sai an yi sulhu, ko za a yi sulhu ko, tunda da an ce za a yaƙi suka ce a yi sulhu. To sai ya ce a turo za a yi sulhun da su. Sai Quraisha suka turo Suhail ibn Amr. Yana zuwa sai ya ce sabai, ya ce al'amarin ku yayi sauƙi, domin wannan suka turo shi da Suhail ibn Amr. Wato wannan abin akwai sauƙi a ciki. Kun ga ya fahimci abin nan akwai sauƙi da rangwame, ba matsala ga al'ummar musulmi. Wannan aka turo su waɗannan sunansa Suhail, sauƙi da rangwame kenan. Duk abin za mu a nan za mu sauƙi da rangwame ne a cikinsa. Ya samu wannan tawo, ya samu ya fassa wannan suna daga wannan ma'ana, daga sunan wannan aka tura su, kuma ƙarshe sunan ya zama alkhairi. Suna koma gida a hanya Allah ya sauka da me ina fata na laka fata mu biyu, ashe alheri ya samu kenan. Sannan wa nadaba jama'atan, ya sanya wasu mutane ila halbi shatin, cewa a gyara wata akuya. Halbi shine gyara ta, kamar a fede ta, a gyara ta, a gasa ta. Faqama rajulun ya halibuha, wato a sai wani mutum ta zai tatse ta. Halbi shine tatsa kenan, min alhalib, nono. Ya sa wasu jama'a ila halbi shatin su tatsi wata akuya, za ta sha nonon awaki ko. Faqama rajulun ya haliba, sai wani mutum ya tashi zai tatso nonon. Faqala, sai ce ma ismuka, ya sunanka? Qala, sai ce Murra, sunana Murra. Me Murra? Ɗaci, ɗaci. Faqala, sai ce ijin zauna. Faqama akaru, sai wani kuma ya sake tashi. Faqala, sai ce masmuka, ya sunanka? Faqala azunnu Harb, sai ce ina jin sunana dai Harb ya ma'aikin Allah. Qala, sai ce ijrin zauna. Kun ga a can mun ce a san suna me Harb. Sai ce zauna. Faqama akaru, sai wani tashi. Faqala, sai ce masmuka, ya sunanka? Faqala ya'ish, yana rayuwa, yana jin daɗi, aish kenan, rayuwa. Qala ihlibha, je ka tatso mana. Kun gani ko? Wannan menene? Ai na samu wannan ma'ana, ya'ish shine yana rayuwa. Ai kun ga in an ji yunwa, in yunwa ba yunwa tana kashe mutum ba, in an samu abinci an ci ba rayuwa ake ba? Nono ba abinci ba ne? Yanzu gashi muna jin kishirwa, muna jin, in an tatso nono me za a yi? Sai a samu rayuwa kenan. Nonon zai yi albarka ke, za a samu rayuwa a cikinsa, za a samu sajin alkhairi a cikinsa. Ya yi shi, sai ce to je ka tatso mana. Kun ga shine fa'alin da yake nan. Wancan ya ce Murra, in an tatso nono ya zama ya dace, ai kun ga ba kanta kenan ko Murra. Wa kana yakrahu al-amkinata al-munkara, munkarat al-asma. Ya kasa yana kyamar al-amkinatul munkarat al-asma, wato yana kyamar guraren da sunan su baya da daɗin faɗa, baya da wato abin akwai abin kyama. Wa yakrahu al-ubura fiha, kuma yana kyamar bin hanyar da yake sunanta ba kyau, akwai abin kyama. Kama mara bi jabale ne, kamar da ya wuce wasu duwatsu guda biyu ai ana bi ta tsakaninsu. Fasa'ala an ismihima, sai ce wayannan duwatsun me sunan su? Dutse ne ga wannan ga wannan, amma za ana bi a wuce ta tsakanin su. Sai ce ya sunan duwatsun nan? Fa qalu, sai suka ce Fadih wa Mukhzi wa Mukzin. Ba wannan ya arba bita Fadih wa Mukzin. Fadih ne shi mai tonan asiri, wa Mukzin shine mai wulakan, wato mai wulakanci. Fadih Mai tonan asiri, mukzin mai wulakanci, mai tozarta. Fa'adala anhuma, sai ya kauce bai bi ta wajen ba, saboda wannan sunaye ne wanda ke ba su da ma'ana mai kyau. Fadi shine wato abun kunya, abun kunya, abun da yake an ce wato abun da ba za ka so, idan a ce mutum ya yi wani ba so a gani, to wannan shine fadaha. Shi ne ke cewa idan kai mutum nasiha akan a gaban mutane a fudata, wato ka tona masa asiri. Amma an kai masa a bayan idan mutane an sato ka masa nasiha. To faɗi shine kaman tonan asiri kenan. Mukuzi kuma shine kamar wato abun kunya, abun wato abun tozarta. Yau la yukhzillahu nabiyya, da Allah ba zai tozarta annabi da jama'a sa ba a lahira. Sai ya ce sai kauce bai bi ta wannan wajen ba. Wannan shine da Annabi sallama yake mu'amala da sunaye. Alhamdulillah, rabbana taqabbal bina innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa hadina fi jannati qiratin mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.